Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau ma ga mu da ci gaba da bayani ko kuma shiri akan mafarki mai kyau da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayaninsa. Kamar yadda a shirinmu da ya gabata muka kawo muku bayani akan hadisin Aba Huraira da yake magana akan mafarkai masu kyau, to yau ma za mu kawo muku wani hadisin da yake magana akan wannan ainihin mafarki mai kyau. Hadisin shine kamar haka: wa anhu, wato shi Aba Huraira kenan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qal idza iqtaraba az-zamanu lam takad ru'yal mu'mini takdhibu. Idza iqtaraba az-zamanu lam takad ru'yal mu'mini takdhibu. Wa ru'yal mu'mini juz'an min sittatin aw arba'ina juz'an min an-nubuwah. Wa ru'yal mu'mini juz'an min sittatin aw arba'ina juz'an min an-nubuwati. Muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan. Wa fi riwayatin asdaqukum ru'ya asdaqukum hadithan. Fassarar wannan hadisi shine daga Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan lokaci ya kusato, mafarkin mumini ba zai zama yana nuna ƙarya ba. Wato idan lokaci ya kusato, zamani ya zo ƙarshe, rayuwa ta zo ƙarshe, duniya ta zo ƙarshe, mafarkin mumini ba zai zama ya nuna ƙarya ba. Shi mafarkin mumini wani yanki ne daga yanki 46 na annabta. Shi mafarkin mumini wani yanki ne daga yanki 46 na annabta. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. To a taƙaice masu sauraro, wannan ita ce fassarar wannan hadisi da yake nuna cewa yayin da aka ce lokaci ya ƙurato, duniya ta zo ƙarshe, to za ka ga ainihin mafarkin mumini yana nuna gaskiya. Idan mumini ya mafarki, sai ka ga abin da ya mafarkin nan cikin ikon Allah ya wakana, wato ya tabbata. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa to shi fa mafarkin mumini wani yanki ne na daga yankin annabta, kamar yadda aka tabbatar cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani annabi, ba kuma wata annabta da za a saukarwa wani. To amma a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mafarkin mumini to ɗaya ne daga cikin 46 na ainihin yankin annabta. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Daga wannan tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Kar ku manta a rinƙa danna subscribe da kuma ainihin ƙararrawar sanarwa, da kuma sanar da 'yan uwa da abokan arziki suna ainihin bin wannan tasha tamu domin amfana junanmu. Sannan kuma a shirye muke da dukkanin wani sharshi ko wani ainihin ƙorafi ko wata faɗakarwa da za a ainihin yi mana dangane da shirye-shiryenmu. Muna maraba da ku. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.